Zuwa na wannan kafa, na zo ne domin in bayyana farin ciki na tare da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya haɗa mu da jagora nagari, wakili nagari, abin bi, wato Honorable Abdullahi Aliyu Musawa General, ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Musawa da Matazu a Majalisar Tarayyar Najeriya.
Al'ummomin ƙananan hukumomin Musawa da Matazu na ci gaba da godiya da irin abubuwan alkhairi da ɗan majalisar mai wakiltar ƙananan hukumomin yake musu, inda suka bayyana kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin kuwa ba su yi zaɓen tumun dare ba. Abdullahi Aliyu dai ɗan majalisa ne wanda kafin zaɓukan 2023 'yan jam'iyyun adawa ke ganin koda sun zaɓe shi zai je majalisa ne domin ɗumama kujera. Sai dai azantawar da muka yi da Mubarak Suleiman Jikamshi ya bayyana mana irin ci gaban da ɗan majalisar ya kawo a ƙananan hukumomin. Ya ƙara da cewa duk alƙawalin da suka ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓe to sun cika shi, babu mai bin su bashi.
Hakika an samu nasarori da dama zuwan Honorable Abdullahi Aliyu Musawa majalisa ga 'yan watannin da aka yi, wanda yanzu ina mai tabbatar maka a cikin ɗan watannin da ya yi a majalisa ya samu damar da ya taimaki al'umma fiye da duk tunanin mutane. Saboda ko a kwana-kwanan nan ya ba da tallafin taki ga manoma ga wannan damunar da ta wuce. Akwai ba ɗalibai tallafin karatu. Bayan ɗalibai sun biya registration ɗinsu na kuɗaɗen makaranta sun koma makaranta, ya yi tunanin irin halin da ake ciki, ya ce a bi ɗaliban nan dukka, kowace makaranta mutum yake, in dai ta gaba da sakandare ce, kuma in dai shi ɗan asalin ƙaramar hukumar Musawa ne ko ɗan asalin ƙaramar hukumar Matazu ne shi, ko a wane gari yake, ya kawo shaida ta nawa ya biya wannan registration ɗin da ya yi a makarantai, a nemo rasiɗansu da admission letters ɗinsu. Haka aka nemo kowane ɗalibi da rasiɗin shi da admission letter shi, aka zo aka tantance su, aka gane gaskiya ne ɗaliban ne kuma sun biya kuɗin makaranta. Honorable Abdullahi Aliyu Musawa General ya ce a mayar musu da kuɗaɗensu. Haka ya kawo maƙudan kuɗi aka maida ma kowane ɗalibi kuɗin registration ɗin shi. Sannan an samu ci gaba sosai, musamman abin da ya fi damun shi, ya fi damun mu ma baki ɗaya, ya fi damun al'ummar ƙaramar hukumar Musawa da Matazu da Najeriya da jihar Katsina baki ɗaya, shine matsalar tsaro. Domin Allah babu abin da yake ci mashi tuwo a ƙwarya, yake kwana da shi, yake tashi da shi, kamar halin da al'ummar ƙananan hukumomin Musawa da Matazu suke ciki na rashin tsaro. Ku shaida ne 'yan jaridu, gaban ku ya zo ya yi alkawarin cewa zai kawo kayan aiki ga jami'an tsaro da 'yan ƙungiyoyin sa kai domin a samu damar yaƙar 'yan ta'addancin da suke zuwa suna kashe mutane ba gaira ba dalili. Shi ma wannan alkawari da ya yi na kayan aiki da mashina da dukkan abin da za a yi amfani da su na a yaƙi mutanen can, ku shaida ne lokacin da ya kawo su an kira 'yan jaridu an ƙaddamar da wannan kaya kuma an ci gaba da aiki da wannan kaya. Shi ƙaramar nasara ba ce ba ga al'ummar ƙaramar hukumar Musawa da Matazu. Bayan wannan nasarar kuma an samu nasarar samar da aikin yi ga matasa a ƙananan hukumomin Musawa Matazu. Ko da yake wannan ɓangaren aikin yi, shi General ya gaya mana cewa bai ma fara samar da aikin yi ba, wannan somin taɓi ne. In Allah ya yarda shekara ɗaya biyu nan gaba za a nemi mai kwalin diploma, NCE, secondary school, degree holders sun ƙare a ƙananan hukumomin Musawa da Matazu. Kowa an sama mai guraben da zai je aiki a cikin gwamnati da izinin Allah.
Al'ummar ƙananan hukumomin dai na ci gaba da fatan ɗorewar ayyukan da ɗan majalisar yake yi domin ci gaban ƙananan hukumomin baki ɗaya. Ibrahim Kabir Jani, Mobile Media Crew.